Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari tare da sabon magajin buzinsa a fadar Aso Rock Bola Ahmed Tinubu sun ce duk wanda bai gamsu da yadda sakamakon zaɓe ya kasance ba, to ya garzaya kotu domin raba gardama. Bayan mika masa takardar shaidar lashe zaɓe, wato Certificate of Return a turance, Jagaban Bola Ahmed Tinubu na jam'iyyar APC ya ce zai ja kowa a jiki kuma yana fatan yin gwamnatin da za ta zama ta kowane ɗan Najeriya cike da adalci da daidaito. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta gurfanar da shugaban masu rinjaye na majalisar wakilai ta tarayyar ƙasar nan Alhassan Ado Doguwa a gaban kotu bisa zargin sa da kitsa ta'addanci da zubar da jinin bayan Allah dalilin buƙatar siyasa, wadda kotun ta aike da shi a jiya zuwa gidan yari har zuwa 7 ga wannan wata na Maris. Duka dai a cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Ishaq ɗan uwa Rano ke muku sallama a cikin wannan shiri na Kowane Gauta da ya ƙunshi tsantsar ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kai bisa al'ada ta demokuraɗiyya, kamar yadda sashe na 39 na tsarin mulkin ƙasar nan ya bada dama.
The All Progressives Congress, APC, 8,794,726. That Tinubu Bola Ahmed of the APC, having satisfied the requirements of the law, is hereby declared the winner and is returned elected. Thank you.
Farfesa Mahmud Yakubu kenan, shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC, lokacin da yake bayyana Asiwaju Bola Ahmed Tinubu a matsayin halastacce kuma wanda ya lashe babban zaɓen 'yan takarar shugabancin ƙasar nan da aka gudanar a ƙarshen makon jiya da rinjayen ƙuri'u kimanin 8,794,726, wanda Atiku Abubakar na jam'iyyar PDP ke biye masa da ƙuri'u 6,984,520, sai ko Peter Obi na jam'iyyar Labour da ya samu ƙuri'u 6,101,533, a yayin da Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya samu ƙuri'u 1,496,687. Wannan dai shine babban labarin da muka wayi gari da shi a duniyar siyasar Najeriya, wanda bayan ayyana shi Tinubun a matsayin sabon shugaba da zai saba layar rantsuwa nan da 'yan watanni masu zuwa, ya gabatar da jawabin amincewa mai sosa zuciya cike da yaƙinin tafiya tare da abokanan hamayya waɗanda suka gwabza tare kenan a wannan takara da ya yi, cewar Najeriya ta ce su duka, kuma yana kira gare su su zo a haɗa kai domin ciyar da ita gaba. To amma sanannen al'amari ne cewa kafin bayyana shi a matsayin wanda ya lashe wannan zaɓe, jam'iyyun hamayya da dama sun kalubalanci hancin sakamakon da ake bayyanawa daga jihohin Najeriya. Wasu su ma irin su Labour da ADC da kuma NNPP duk sun ce ya kamata a soke zaɓen a sake gudanar da sabo, har ma tare da kira ga shi shugaban hukumar ta INEC Farfesa Mahmud Yakubu cewar lallai ya gaggauta sauka daga mukaminsa. Dalilin kenan da ya janyo samun tsokaci daga ɗan takarar mataimakin zababben shugaban ƙasar Tinubu, wato Sanata Kashim Shettima, cikin wata tattaunawa da sashen Hausa na BBC ya yi da shi, ya ce akwai mamaki a jiyo masu hamayyar na ƙorafin cewa zaɓen yana cike da kurakurai da har za su iya janyowa a soke shi.
Ni dai a iyakan fahimta na, ba taɓa ingantaccen zaɓe na gaskiya kamar yadda aka yi ranar Asabar da ta wuce. An yi zaɓen nan akan doka. Kuma na yi imani masu cewa sauke zaɓen nan ba su fito sun ga al'umma inda aka yi kuskure a wajen zaɓen nan ba. Dan takararmu Asiwaju Bola Tinubu ya rasa jiharsa ta Lagos har ma da ƙaramar hukumar Ikeja inda ya fito. Ba mu ce open ba. Shugaban kasa tun 2003 bai taba faɗuwa a ƙasar Katsina ba. Ma ya faɗi a jihar Katsina. Ba mu ce open ba. To me suke son mu faɗa? Kaga a jihar Abia sun ce mun samu kuri'u 8,914. Shi candidate na Labour aka ce ya samu Kuri'u 327,095. Ba mu ce uffan ba, don mu mun yadda da cewa Allah ne ke bada mulki, kuma sakamakon zaɓe dole mu rungume ta. Amma duk da aka yi zaɓen nan a kasa dai, sakamakon kasa baki ɗaya, shi ɗan takarar mu shine ke sama. Amma in ka lura, Labour Party ita ce ta ce a Abuja, ita ce a sama a jihar Nasarawa, ita ce a sama a jihar Plateau. Imo, inda muke da gwamna, mun samu kalilan ko 66,000 ne ko nawa muka samu. Dole su yi hattara, su yi haƙuri, rungumi kaddara, su yadda cewa Allah ne ke ba da mulki.
Su suna cewa wai hukumar zaɓe INEC bata saka sakamako ba a saba.
Ita an ba da umarni, in taso ta saka saba, in taso kar ta saka. Suna na dalilan watakila da ya sa ba su sa saban ba. Wannan ba ta kawo kuskure ga ingancin zaɓen ba. Babban abun shine fa mu haɗa kai mu ceto kasanmu. Na yi kyakkyawan imani cewa tsohon mataimakin shugaban kasa Atiku Abubakar, na mishi kyakkyawan zato cewa ba zai so kasan nan ta rude ba, ta shiga wani yanayin da ba za mu fito ba. Bugu da kari, shi Mr. Peter Obi, shi ma ina mishi kyakkyawan fata akan cewa ba zai so kasan nan a shiga rigima ba. Su yi tawakkali, su yadda da sakamakon zaɓen nan don a samu ci gaban kasa.
Excellency Sanata Kashim Shettima kenan, sabon mataimakin zababben shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Tuna dai shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya taya Tinubu murna da samun wannan gagarumar nasara, tare da kira ga abokanan hamayya su zo a haɗu waje guda domin ciyar da ƙasar nan gaba, ga waɗanda kuma suke jin ba su gamsu ba suna iya zuwa kotu domin ta raba gardama. Haka zalika, bayan samun wannan nasara, ɓangarori daban-daban na magoya baya a ciki da wajen ƙasar nan suna ci gaba da bayyana farin cikin su da kuma fatan Allah ya sa gobe ma a kuma. A jihar Kano, Honorable Kabiru Muhammad, kwamishinan ma'aikatar ayyuka na musamman kuma daraktan yaƙin neman zaɓen Tinubu Shettima a Tarauni, ya ce dole su yi wa Allah godiya da kuma fatan bayan shiga bila, Tinubun zai soke maganar canjin kuɗi da take wahalar da al'umma.
Ina godiya ta musamman ga shugabanmu Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Tun daga lokacin da Bola Ahmed Tinubu ya fito yana neman takara har ya zama ɗan takara, mai girma gwamna kullum yana da cikin wanda suke shirye-shiryen akai ga nasara. Mun ci wannan kujera, Allah ya riko da hannunsu da shi da mataimakinsa. Sannan kuma ina mutane albishir, daman ɗan takarar mu ya ce idan ya zama ya samu kujera zai canza wancan tsari da aka ɗauko na maganar canjin kuɗi wanda yake wahalar da al'umma. To muna gode Allah bisa wannan nasara da aka yi. Ina kuma taya 'yan uwanmu da suka yi nasara a zaɓe, musamman akwai sanatan mu Barau Jibril Maliya da sauran 'yan majalisun mu na tarayya da suka yi nasara. Ina taya su murna, Allah sun yi alkhairi. Wanda kuma ba su yi nasara ba, Allah ka canja da mafi alkhairi. Sannan kuma ina kira ga al'umma ta jihar Kano da mu fito ranar 11 ga watan uku mu zaɓi 'yan takarkarin mu Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da shi da mataimakinsa Murtala Sule Galadima Garo. Haƙiƙa waɗannan mutane sun cancanta a zaɓe su.
Honorable Kabiru Muhammad Tarauni kenan, daraktan yaƙin neman zaɓen Tinubu Shettima a yankin Taraunin jihar Kano. Haka dai lamarin yake ga shi ma dan kwamitin yaɗa labarai a kwamitin yaƙin neman zaɓen Tinubu Shettiman na ƙasa, Adamu Abdullahi Karkasara, wanda muka ji yana cewa tunda fa addu'a aka yi cewa Allah ya zaɓi mafi alkhairi kuma Tinubu ya zo, to cikar haƙƙin tauhidin kowane musulmi ne ya rungumi ƙaddara tare da yin addu'ar samun gwamnati mai albarka.
Insha Allah ta'ala muna kyakkyawan zato wannan nasara da mai girma Bola Ahmed Tinubu ya samu a Najeriya na kasancewar shugaban ƙasa, mun yi addu'o'i, ba mu yadda mun yi abin da muka yi na wancan zaɓuɓɓukan na miƙa wani cewa shine gwani. A'a, mun roƙi Allah ya riko da hannun Tinubu, ya bashi nasara, ya bashi ƙarfin gwiwar tunkarar dukkanin wani ƙalubale da yake Najeriya. Muna godiya ga al'ummar Najeriya da mutanen jihar Kano yadda suka fito tsayin daka suka nuna goyon bayan su ga Bola Ahmed Tinubu har ya zama shugaban ƙasa. Kuma muna ƙara kira kula jihar Kano, mu daina siyasar hassada da baƙin ciki, mu tsaya mu dubi mutanen arziki. Dr. Nasiru Yusuf Gawuna mutumin kirki ne mai ma'amala wanda yake da tarihi mai kyau, yana da mataimakinsa Murtala Sule Garo da 'yan majalisunmu na jiha. Mu kalle mutane masu mutunci, kar mu siyasar huce haushi, mu tabbatar mun fito mun zaɓi jam'iyya.
Adamu Abdullahi Karkasara kenan, mamba a kwamitin yaɗa labarai na yaƙin neman zaɓen Tinubu Shettima a ƙasa baki ɗaya. Duk da ya taɓo siyasar Tarauni, za mu sake komawa nan gaba kaɗan cikinta, amma kafin haka duka dai a jerin waɗanda suka tsaya takarar suka faɗi kuma suka yi nasara. Wato dai ba su ci zaɓe ba amma jam'iyyarsu ta ci zaɓe a sama. Mun ji Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso, wanda ya yi wa APC takarar majalisar tarayya a Kura Madobi da Garin Malam. Yana miƙa godiya ga waɗanda suka bashi ƙuri'a duk da cewa bai kai labari ba.
A madadina da iyalaina, ina daɗa jaddada godiyata ga mutanen Kura Madobi Garin Malam bisa fitowa da suka yi aka yi wannan zaɓe, kuma ga abin da ya faru. Muna gode musu, duk wanda ya haƙuri zai ga nasara da yadda Allah. Ko muna godiya da mai girma zababben gwamnan jihar Kano da Abdullahi Umar Ganduje. Muna godewa mataimakin gwamna, ɗan takarar gwamna. Godiya ta musamman ga ɗan takarar mataimakin gwamnan jihar Kano da yadda Allah, Murtala Sule Garo, da shugaban jam'iyya da dukkanin sauran shugabanni waɗanda suka ba da gudunmowa, da al'ummar jihar Kano baki ɗaya waɗanda suka yi addu'a, da wanda muka sani da wanda bamu sani ba. Muna godewa kowa da kowa. Kuma ina so in yi amfani da wannan dama in taya mai girma zababben shugaban ƙasar mu Bola Ahmed Tinubu da mataimakinsa Kashin Shatima. Allah ya sa ya zama alkhairi. Ina kira kuma ga al'ummar jihar Kano da su fito a zaɓi Dr. Nasiru Yusuf Gawuna a matsayin gwamnan jihar Kano da mataimakinsa Murtala Sule Garo da dukkanin 'yan majalisa guda 40.
Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso. Su ma dai magoya bayan siyasar gidan Janar Lawal Jafar Isa daga ƙungiyar LJ Organization irin su Mustapha Kilibis suna ganin cewa zuwan Tinubu alkhairi ne ga mutanen Najeriya.
Lawan Jafar Isa, irin ƙoƙarin da kai da gudunmawar da ka bayar, mun fi mu 10,000 ka zaunar da mu, ka dinga ba mu haƙuri mu zo mu APC, mu yi Bola Tinubu, to kuma mun yi shi, Allah kuma ya bada nasara. Wannan gwamnati ba irin ta baya bace, duk ɗan Najeriya sai yayi farin ciki. In Allah ya da shekara 8 ɗin da Ahmed Bola Tinubu zai yi, duk ɗan Najeriya sai ya samu arziki. In Allah ya da Allah sai ya kawo mana sauƙi, domin mun daɗe muna addu'a Allah ya kawo mana wanda ya fi alheri. Allah kuma ya kawo mana alheri, domin mu shine alheri.
To ya kuma zaɓen gwamna da yake gaban mu yanzu, ya kuke ganin zaɓen zai kasance?
In Allah ya yarda muna sa ran za mu yi nasara APC, domin Lawan Jafar Isa ya ce mutanen jihar Kano ku fito kwanku da kwarkwata ku zaɓi Gawuna, domin shine ya kamata ku zaɓa, shine kuma gwamna da izinin Allah. Allah ya ba mu sa'a. Da wannan nake kira da mutanen jihar Kano, Lawan Jafar Isa ya nemi muku godiya, yayi kira kun ansa.
Matashi Mustapha Kilibis kenan, ɗan siyasa a gidan Lawan Jafari Isa. Da yake kalaman nasu suna karkarewa da tallata takarar Gawuna Garo, shi ma ɗan Lami baban kwamanda ya leƙo bayan taya murna ga abokanan gwagwarmaya kan samun nasarar Tinubun, yana mai jaddadawa talakawa cewa irin jihadin da ya kamata su yi kenan wajen zaɓen Gawuna a zaɓen gwamna da ke tafi.
Wajibi ne a fito zaɓen Nasiru Yusuf Gawuna jihadi ne, zaɓen Nasiru Yusuf Gawuna kuma taimakawa dukkanin mutumin da yake da hali da mai kuɗi da talaka da masarauci, saboda ina tabbatar maka duk da Abba izo masarautu ɗin nan gaba ɗaya sai sun ruguje ta.
Da wace hujja ka dogara akan wannan batu?
Kwankwasa bai ce zai rushe ma'aha ba, ya fasa rushewa. Idan mutanen nan suka faɗi abu za su yi shi, za su yi shi. Muna ƙara kira kuma ga jam'iyya, akai sakaci, akwai rauni na shugabancin jam'iyya musamman na mazaɓu, waɗanda wasu muna ganin duk irin abubuwan da suka yi, wasu kuma muna ganin irin jam'iyyan da suka taimaka, wanda wannan abun ina tabbatar da waɗannan shugabannin jam'iyya na mazaɓu ba za mu ringa ƙyale. Duk idan ka tambayi al'umma, babu mafita a cikin jihar Kano kamar mutum ɗan talaka da mai kuɗi da masarauci ya zaɓi Nasiru Yusuf Gawuna, domin shine zai fitar da a'i daga rogo.
Matashi Ɗanlami baban kwamanda, ɗan jam'iyyar APC a Kano. Shi ma dai Honorable Yusuf Babangida Dawo Dawo, sabon ɗan gandujiya da bai daɗe da yi mata kome ba, ya shigo da nasa tambihin makamancin na abokanan gwagwarmayarsa domin ganin APC ta yi nasara a dukkanin zaɓuka da za a yi nan gaba a wannan shekara.
Sabon zababben shugaban ƙasar Najeriya, wato Alhaji Bola Ahmad Tinubu, bisa wannan gagarumar nasara da ya samu ta ɗire kujerar shugabancin ƙasar nan. Babu shakka wannan ya nuna cewa jam'iyyar APC har yanzu talakawan Najeriya suna tare da ita, kuma jam'iyyar APC ita ce za ta ɗora ta ci gaba da kawo alherai a ƙasa baki ɗaya. Domin a halin yanzu a ƙasar nan jihar Kano ita ce jiha ta biyu mafi yawan ƙuri'un da jam'iyyar APC ta samu. Wannan ya yi nuni da cewa mutanen jihar Kano suna tare da jam'iyyar APC mai alamar tsintsiya 100%. Domin kishin jihar Kano a zaɓe na biyu shine ka zaɓi Dr. Nasir Yusuf Gawuna, kasancewarsa ɗan jam'iyyar APC mai alamar tsintsiya, wannan za ta ba da damar su tsaya su yi ayyukan da za su ci da jihar Kano da ƙasa baki ɗaya.
Honorable Yusuf Babangida Dawo Dawo, sabon ɗan gandujiya, gandujiyar da hadimanta irin su Honorable Ahmad Dauda Lawan, wato mai bawa gwamna shawara kan ayyukan raya ƙasa, ke ganin cewa in dai da ayyukan da jama'ar Kano suka mora za a yi tawassuli, to ko shakka babu Dr. Nasir Yusuf Gawuna shine zai ɗora daga inda gwamna Abdullahi Umar Ganduje ya tsaya.
Kamar yadda muke zayyana wa al'ummar jihar Kano ayyukan da mai girma gwamna yayi, wanda muke tawassali da wannan ayyukan a zaɓi Dr. Nasiru Yusuf Gawuna dan ya ɗora kuma ya ƙirƙiri wasu sababbin wayannan ayyukan. Mai girma gwamnan jihar Kano yayi wanda ake cewa Muhammadu Buhari Interchange, wanda ya baka ta fara gada da babu irin ta a faɗin Afirka a nan Hotoro, wanda wannan gada kuɗi cici zunzurutun kuɗi ya kai naira biliyan 8 da miliyan 980 da wani abu. Sannan mai girma gwamna ya yi Township Road a ƙaramar hukumar Ƙaraye, wanda ya ci kuɗi naira biliyan 1 da miliyan 700 da wani abu. Yayi a Rano, wanda shi ma ci biliyan 1 da miliyan 500 da wani abu. Yayi a Gaya, wanda dukkanin wannan masarautun mai girma gwamna ya je yayi wannan township din, wanda akalla babu wanda bai ci kuɗi ƙasa da naira biliyan 1 ba. Sannan mai girma gwamna a garin Ganduje, garin su, ya je ya sa kamfanin tractor, an je an gina gidaje wanda kuɗin su ya kai kimanin naira miliyan 873. Mai girma gwamna banda wannan an tafi garin Garo, an ba kamfanin Tech, sun je sun yi aiki na kimanin naira miliyan 813, wanda shi ma wannan township ne aka yi shi a nan garin Garo.
SA Ahmad Dauda Lawan kenan mai bawa gwamna Ganduje shawara kan ayyukan raya ƙasa. Kafin mu ɗora da masu yaɗa an gizon APC ɗin, bari mu leƙa cikin jam'iyyar NNPP wacce ta yi kayan zaɓe da ƙuri'u masu rinjaye a jihar Kano, kuma aka ce ba a taɓa ganin guguwar sauyi irin wannan ba tun da aka dawo mulkin demokuraɗiyya, in banda guguwar Buhariya da ita ma ta shigar da mutane ofishin mulkin siyasa har ma waɗanda wasu ke ganin cewa ba su cancanta ba. Daga yankin Kano ta Kudu hallau dai Honorable Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila OFR mai taken Distinguish ya ce ba zai gaji da yi wa Allah godiya da kuma jama'ar da suka yi uwa da makarbiya har Allah ya tabbatar masa da wannan nasara ba.
Zan fara mika godiya ta ga shi jagoran wannan jam'iyya tamu, Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, da yanda ya haɗa kawunan mu ya jagorance mu ne ya sa muka samu wannan gagarumar nasara da muka samu. Sai shugabanni da jagorori waɗanda suka ba da lokacinsu wajen tabbatar da tsare-tsare har ganin Allah Subhanahu wata'ala ya ba mu nasara. Zan godiya ta musamman ga jama'a na wannan yanki namu na Kano ta Kudu, local government 16, da sauran mutanen jihar Kano suka tsaya tsayin daka wajen tabbatar da wannan nasara da jam'iyya da ni Honorable Kawu Sumaila na samu. Na gode. Zan tabbatar da wannan godiya ne ta ayyuka da alƙawura da suke kaina a matsayina na wanda suka zaɓa a ɗan majalisar dattijai a wannan karo na majalisa ta 10. Taimakon Allah da shawarwarinsu da tsayawa, a ƙarshe za su gane cewa sun yi zaɓe wanda za su ce madalla.
Distinguished Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila OFR kenan, zababben wakilin Kano ta Kudu a zauren Majalisar Dattawan Najeriya. Duka dai a cikin jam'iyyar ta NNPP, shi ma zababben dan majalisar tarayya na ƙananan hukumomin Ungwaggo da Minjibir, wato Honorable Sani Adamu Wakili, ya aiko da nasa saƙon godiyar ga talakawa masu ƙuri'a da suka sahale masa wannan dama.
Ina gode wa al'ummar Ungwaggo da Minjibir da suka fito kwansu da kwarkwatarsu suka tabbatar da cewar Sani Wakili ya zama dan majalisar na tarayya na ƙananan hukumomin Ungwaggo da Minjibir. Kuma ina musu bangajiya, Allah ya ba mu ikon yin ayyuka na alkhairi waɗanda al'ummar mu za su amfana, ƙasar mu ma ta amfana ta Ungwaggo da Minjibir. Sannan janyo hankalin mutane akan zaɓen gwamna da zai zo. Zaben gwamnan nan zaɓe ne mai muhimmanci, zaɓe ne wanda zai taimaki jihar Kano, zaɓe ne wanda zai taimaki Minjibir da Ungwaggo. Don haka ina kira ga al'ummar mu su fito kwansu da kwarkwatar su. Shi gwamna shine wanda zai taimaka mana akan wasu manya-manyan abubuwa waɗanda suke damun yankinmu na Minjibir da Ungogo. Ina mai addu'a Allah ya kai mu ranar za mu zo mu cika akwatunan mu da ƙuri'a Abba Kabir Yusuf da mataimakinsa Comrade Aminu Abdulsalam da sauran 'yan majalisunmu na jiha gabaki ɗayansu su kai nasara a wannan zaɓe da za mu shiga.
Honorable Sani Adamu Wakili kenan, zababben dan majalisar tarayya na ƙananan hukumomin Ungwaggo da Minjibir. A yayin da wasu ke murnar nasara, wasu kuwa jimamin faɗuwa suke yi su da magoya bayan su, wanda daga karamar hukumar Dala mun ji Honorable Abdulrahman M Salga yana mika tasa godiyar ga Allah da kuma ɗimbin masoya da suka yi masa fatan alheri tare da karɓar ƙaddarar yadda zaɓen ya kasance.
Muna godiya ga Allah da ya ba mu ikon kammala zaɓe cikin kwanciyar hankali, ko da ba mu muka ci ba, wannan ma nasara ce a gare mu. Mun samu takara a ƙurarren lokaci. Muna yi wa waɗanda suka samu fatan alkhairi, kuma a shirye muke da ba da gudunmawarmu domin saboda al'umma muka fito, kuma mun yi alkawari insha Allah za mu taimaki ƙaramar hukumar Dala, ba za mu sauke wannan alkawari namu ba. Don haka da siyasa babu siyasa, da mulki babu mulki, in Allah ya yarda mun yi alkawari za mu taimaki ƙaramar hukumar mu ta Dala, musamman a yanzu jam'iyyar PDP ta Dala a hannun mu take, don haka ƙofar mu a buɗe take da duk mai sha'awar tafiya akan tsarin mu. Godiya ga ɗaukacin masoya, magoya baya, musamman waɗanda suka shiga cikin lamarin mu suka taya mu da addu'a har Allah ya ba mu nasara.
Honorable Abdulrahman M. Salga kenan, tsohon wanda ya nemi takarar majalisar tarayya a ƙaramar hukumar Dala cikin jam'iyyar PDP. Da yake mun shigo PDP, bari mu leƙa jihar Jigawa domin ɗaukar kalaman Rabi'u Magami daga ƙungiyar Gobe ta Allah ce Santarakin Dutse, wanda yake kira ga jama'ar jihar Jigawa cewa idan Allah ya kai mu zaɓen gwamna, su tabbatar sun yi halacci wajen zaɓen Mustapha Sule Lamido.
Abin da yake faruwa yanzu a jihar Jigawa, salon da 'yan jam'iyyar APC suka ɗauka ganin cewa yanzu an daina yayin su, shekara 8 sun sa mutane a cikin wahala ta talauci da rashin tsaro da kuma fatara. Lokaci yayi suna so su yi amfani da wata dama. To mu ba wata barazana da za a yi mana ko wani sayan malaman zaɓe don mu firgita. Ina so duk inda mutanen jihar Jigawa suke lungu da saƙo, ga zaɓe nan yana zuwa. Mai girma Santurakin Dutse shi gwamna ne na jihar Jigawa gaba ɗaya, kuma ya yi alkawarin zai taimaki jihar Jigawa ba wani ɓangare daban ba.
Amma ba ka gani za a iya cewa ku haƙura mana tun da tun a yanzu zaɓen 'yar manuniya ta nuna al'ummar Jiga APC suke?
Alhaji, a jihar Jigawa PDP aka zaɓa, ni shaida ne, na shiga local government.
Aka sanar da APC kuma a matsayin wacce ta lashe zaɓen.
Alhaji, wannan wani abubuwa ne ake yi na siyasa. Duk wanda yake siyasa a jihar Jigawa a gidan Alayhi Lami da ya koyi siyasa. Saboda haka ina kira ga al'ummar jihar Jigawa, ranar zaɓen mai girma Santurakin Dutse ku fito kwanku da kwarkwata ku, ku kaɗa wa mai girma Santurakin Dutse ƙuri'unku, da yardar Allah shine zai ci gwamnan jihar Jigawa.
Matashi Rabi'u Magami kenan daga ƙungiyar Gobe ta Allah ce Santurakin Dutse cikin jam'iyyar PDP jihar Jigawa. Nan gaba kaɗan za mu leƙa cikin jam'iyyun hamayyar nan da ake raɗe raɗin cewa 'yan takararsu sun janyewa wata babbar jam'iyya da kuma jin ɗumamar yanayin da hakan ta haifar. Amma kafin haka bari mu leƙa yankin Warawa da muka ji ci gaban masu yaɗa manufa domin tallata takarar Honorable Labaran Abdallah Madari, wadda shugaban ƙungiyar hangen gaba ta Warawa Sabo Abdullahi Madari ke cewa ko da naka fa kaso na ƙwarai.
A matsayinmu na 'yan Madari, a zo a zaɓar mana Lamaran Abdu Madari. Mu wannan ba antifati ba ne, ɗan da ike ciki ma iraye in dai mun zo mun yi wannan aiki, Lamaran Abdu Madari ya zama in Allah ya da muna da tagoma muna da lada. Mu matsayinmu na 'yan mazaɓar Madari, ko gwamna i zama abin da zai mana a Madari iya shi kenan. Ya yi mana aikin masallatan Juma'a a Madari, kowanne katamfari ne. Lokacin da izo kamsa salawatu ma na dandan kuwa ake mana, amma masallacin Juma'a a garinsa na Madari akwai masallaci, a garin Gana Kakun akwai masallaci. Mahaifarsa ta Abdullawa ya zo ya gina mana makaranta da 'ya'yanmu suna karatu a gurin. An kuma zuwa ya kuma gina mana asibitin da za a dinga kai yaranmu ana duba lafiyarsu da mu kanmu.
Matashi Sabuwa Abdullahi kenan, shugaban ƙungiyar hangen gaba ta ƙaramar hukumar Warawa a jam'iyyar NNPP. Su kuwa mabiya jam'iyyar ADC mai alamar musabaha cikin ƙaramar hukumar birnin Kano irin su Abubakar Rufa'i Sharaɗa sun shigo ne domin tallan da ya kira na zuma farar saƙa a takarar kujerar majalisar dokokin jihar Kano.
In ja hankulan mutanenmu ƙaramar hukumar birni da kewaye domin gabatar musu da ɗan takara duka ɗauka da kibari, wato abokina Honorable Muhammad Habibu Adam a matsayin ɗan takararsu na majalisar jiha. Sannan
Kamar me yayi ka wanda kake gani ya dace su al'umma su bashi wannan dama?
Kafin ka yi karatun cewa mutum ya yi wani abu, kakan duba cewa ka ga shi wane ne ta fuska halayya da ɗabi'u na yau da kullum. Musamman idan mun kalli cewa yawanci 'yan siyasanmu na yau da suke kan madafun iko sun yi wasu abubuwa, amma yau ga halin da aka tsinci kai a ciki, wanda hakan da dama na san baya wa mutane daɗi.
Gwanin ka babu wani abun da al'umma wanda kuke gani a zahiri za ku iya bayyana musu?
Iya ita mu'amala ma ta ɗauki kaso kusan 50 a cikin 100 na kasancewar mu 'yan adam. Abu ne wanda za mu ce ba wai lallai mutum sai ya yi wani abu a ƙasa ba, mu'amalarsa ita ce.
Abubakar Rufa'i Sharaɗa. Duka dai a jam'iyyar ta ADC da shehin malami Ibrahim Khalil ke mata takarar gwamna, yanzu kuma sai mu leƙa batun masu yaɗa labarin cewa wai shehin malamin ya janyewa wata jam'iyya takararsa, wanda mai yi masa takarar mataimaki Dr. Aminu Abdulrahman Anas ya ga dacewar yin warwara kan wannan labari da ya kira jita-jita da aka kirkiro domin kurum jirkitawa jama'a tunani.
Muna ɗan jin raɗi-raɗi ana ta yaɗawa cikin gari, musamman daga wasu jam'iyyun wanda suke kaman sun birkita, sun san cewa insha Allahu malam shine zai cinye jihar Kano. Cewa ai malam ya janye, malam ya janye, domin a karɓa da mutane tunani, a birkita musu hankalin su wajen yawan da suka darje insha Allahu su malam za su zaɓa a matsayin gwamna da kuma 'yan majalisarsa na jiha. Na ƙara jaddadawa malam bai janye ba, yana nan akan neman gwamnan da yake, kuma tsayuwansa nan daren dam ne, ba wani maganan janyewa.
Da fatan Allah yarda za mu fito komar kwarkwatan mu a jihar Kano gaba ɗayanta a zaɓi jam'iyyar ADC mai musabiya a ranar zaɓe na 11 watan Maris sabar na sama.
Dakta Aminu Abdulrahman Anas kenan, ɗan takarar mataimakin gwamnan Kano ga shehin malami Ibrahim Khalil na jam'iyyar ADC. Su ma mutanen ADP mai littafi irin su Halliru Man Sharaɗa sun leƙo da saƙo makamancin wannan, cewar nagartar Malam Sha'aban Sharaɗa da yadda mutanen Kano suka karɓe shi, babu dalilin da zai sa ya janye wa wani takarar gwamna da yake yi.
Babu wannan maganar. Sha'aban Ibrahim Sharaɗa shine ɗan takarar gwamnan jihar Kano a jam'iyyar ADP, kuma shine zai ci zaɓen gwamnan jihar Kano, domin babu yadda za a yi mu da muke da nasara wani mutum ya riƙa tunanin cewa zai janye wa mutane. Sha'aban Ibrahim Sharaɗa ba shi da baki da in zai janye ba zai fito ya magana ba.
Ka kalli yadda aka gudanar da zaɓen shugaban ƙasa kuwa?
Na kalli komai.
Kuma kana ganin cewa za ku yi tasiri a zaɓen gwamna?
Tuni ma an gama, Alhaji, saboda shugaban ƙasa Malam Muhammadu Buhari ya kawo maganar canji. Mutanen da suka kwashi kayan mutane suke so su bankara mutane su ci zaɓe, Alhaji, sun zama ba su da makoma. Yau kalli inda aka dinga ragargajewa a jihar Kano kamar ana haɗa kirar ɗin kwai. Mutanen nan sun tashi daga aiki. Matasa, in dai kun gamsu tafiyan nan da ake yi ana cin zalunku da dattawa da tsaffi, ku fito ku zaɓi Malam Sha'aban Ibrahim Sharaɗa domin a canja taswirar jihar Kano.
Halliru Man Sharaɗa kenan, hadimin siyasar gidan Malam Sha'aban Sharaɗa, wato ɗan takarar gwamnan Kano na jam'iyyar ADP mai littafi.
Gautan faɗa da hujja, ba gautan faɗa da makami ba.
Masu sauraro, a madadin Nasir Salisu Zango da ke jagorantar shirin da dukkanin abokan aiki Salisu Baffayo, Adam Suleiman, Abdullahi Lawar Alhatu da Umma Suleiman Sagagi, Ibrahim Ishaq ɗan uwa Rano da na gabatar ke cewa da ku a huta lafiya daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.